Sunna da yanzu alhamdulillah ko. To amma bari ka je neman aure. Za ka san da galgajiyar nan ba mutuwa ne ta yi ba, kwana ne take. Da ka zo neman aure sai abu bugu da ce ke taki aikin ki ya zo. Kamar misali yadda muke al'adu kenan. In ka zo neman aure gidan Ahlus sunna baya da bambanci da gidan dan bid'a. Duk abin da ake gidan dan bid'a nan ba sai ka yi shi. Wani kuɗin goro, kuɗin miye, kuɗin sa kafa, kuɗin takalmi, kuɗin na gani ina so, kuɗin duk komai sai ka yi. In ka ce wa sai ce a ta muka iya matan ne wallahi, kai mata su yi karin ka kenan. Duk wanda zaka zo gidan shi ya ce ma wallahi mata, to wallahi bai kamata ka yi aure gidan shi ba. Ba ya da magana kenan a gidan, mata ne ke magana. Yanzu wala Allah duk sunnan nan da ake aka ce kai ka taba ganin mutumin da kawai a matsayinka na ɗalibin ilimi ko a matsayinka na ɗan kasuwa ko a matsayinka na Ahlus sunna ya ganka ya da ɗabi'un kai cewa na so ina da yawance kana son ta ce nawa gare ka, ka lalaba ga shi ka goma ce gare ni wallahi, ci kawo malam liman ce ladan ce da Allah ku ɗora yanzu yanzu ku ɗora na bawa ne na karɓa. Shi kenan yana zuwa gida ce to ku yi mata ku ɗan kikkimtsa ta da magariba sai aka yi ta gidan mijinta. Ana irin wannan salaf haka suke ba wannan shirman da ake wai za ka yi aure kowa sai ya wahala. Salaf ba su san shi ba wallahi. Wannan wani zai aure ta gayyata wani ma balaguro zai waye zo ɗaurin aurenka. Duk wannan yanzu dan Allah ni zan bar bukatuna dan in yi balaguron ɗaurin aurenka. Ɗaurin aure sai na yi balaguro na zo dan a ɗaura maka aure, to kana ɗaura. Kar ka yi aure wallahi in kana so ka yi zaman ka. Wato ina karantarwa, ina da ayyuka na, ina komai duk in ruhe saboda jahilci kawai dan in zo in ɗaura aurenka. Sahabbai aure ma suke annabi bai masani sai ya gamu da mutum. Ba ga hadisin wannan ba mu karanta shi ba, Abdurrahman ibn Auf. A annabi ya shi ce kai turare gari gare shi na mata. Kamar yanzu ka haɗu da mutum da ka ga shan baki gari gari shi. Ce to wane shan baki kuma aure kai hala. Ya ce yayi annabi aure ne. To madalla. Bi ka bayar sadaki na aure mace na mata kaza kaza kaza. Shikenan. A lokacin annabi ya sai alayhi salatu wassalam. Amma yanzu haka saboda ɗaurin aure komai tsaida ake. Karatu ma ake yi asuba kusa ce yau babu karatu asuba saboda mai wawa da za a ɗaura ma aure. Kuma ɗaura auren nan abu ne wanda mutum huɗu sai su yi shi. Mutum huɗu. A samu adili biyu ga waliyin amarya ga ango da kashi ko wakili shi kenan. An daina wahala. Malam nan gargajiya malam. Allah ya kai mu lokacin da muke bayarwa, lokacin za ku san da ana yi da gaske malam. Amma ka har da ce Bukhari ka zo ba haka ba ko matsala. Yawwa. Mu dai jahilai ne ba su da mata gidanmu. Jahili, a malam jahili ko sallama ba take wajibi da ba kai mai sallama. Jahili ba aka ce malam. Jahili bai yi ba. Duk wanda ya ba ɗan shi ya shi jahili ko wallahi za ka ɗauko. Abinda nake nuhi da jahili ba ina nufin duk wanda ba malami ba jahili ne. A in aka ce jahili shine mai wuta, bai da karatu, bai da fahimtar addini, kun bai nan ga neman ya fahimta da kiki musakkar ka ɗauki ‘yarka ka bashi. Subhanallahi alazim.